A cikin lamuncewarsa da sahalewarsa Allah muke amsa wannan gayyata da ake yi a wannan majalisi na gidan Fatima duk shekara. Kuma waɗannan ‘ya'ya namu sun zama zakaru na gwajin dafi. Shakka muna wannan ya zama kamar wani ƙalubale ne ga matasa masu tasowa na kowane gida, kamar an ɗarsa musu wata hanya ce ta koyi da yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ni ma sai na ji ina da sha'awar in je in tara 'ya'yana, in zauna na yi musu bita akan ya ma ake yin waƙa, musamman ta yabo. Wannan abu ya ba da sha'awa. Mu ma ba za mu bari a mu a baya ba. Ba kowane lokaci za mu ƙyale su mai gida ɗan gaske suna kwashe romo da galla ta wato ainihin na alkhairi na kyauta da hidima akan wannan fage na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi support, abinda ake kira gudunmawa na ₦100,000 ga waɗannan 'ya'yan nawa a wannan zakakurci da suka yi. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu fasaha, kuma shi wannan dattijo, dattijan arziki, Malam Bashir ɗan da ko Allah ya ja kwanansa a cikin wannan hidima da ake yi. Muna yi wa Allah godiya. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Zan tura a lambobi ne yanzu.